Yana ci min tuwo ga ƙwarya. Kullum a ce an kwashe yara an kai su ƙasar waje karatu, kuma shi kenan an ƙyale su, yara sun ware ta gaira. Sannan gwamnati, mai daraja gwamna ya ce wai ceto akai. Ceto kwaci ne ceto dai. In abin kirki za a yi, a kwashi ke su daga can su gida mana Najeriya su karatu.
Yawa, wallahi bi ka ne kai dama.
Gani.
Wallahi kin Allah bi ka ne kai wallahi.
Jalo.
Baba.
Jalo.
Dama na san kila yanzu aka kanzon kurege an yana faɗa ba.
Jalo, da hurhura ta ka ce mana azalumi.
Na ce ma Labarin mi kaka faɗa mai?
maci amana. Cewa ne an kwashe yara an kai su ƙasar waje.
Ai dama ni na sani.
Ba ceto ne.
Na sani.
Shi ne ceto dai.
Dama na sani. Wallahi ga ta nan gizo ba ta wuce koki. Ai matsalar ɗalibai yanzu da ka ganin na dawo. Daga majalisi mun ka dawo na uwayen yara sun ka zauna. Su 80 da wani abu. Akan matsalar ɗalibai kuma da matsayin da mai daraja gwamna ya kai. Akan abin da ya shahi sha'anin yaran nan da a ƙasar Cyprus. Ka zo kana faɗa ba labarin ƙazan kurege. Mai daraja gwamna ya tura kuɗi har kusan kashi biyu akan matsalar yaran nan. Sannan yanzu haka an zauna majalisar malamai sun shiga sun hita, an zauna da mai daraja gwamna da mataimakin gwamna, sauran jami'an gwamnati, an kai ƙarshe ya za a yi akan matsalar yaran nan. Yanzu haka bari in gwada ma ka gani. Shi yasa ni ba ni ƙwaina sai da zakara. Ni ba ni ka gani, baba leƙo ka gani.
Alhamdulillahi, kamar yadda muka ce, wannan ƙungiya ce ta uwayen yara guda 88 waɗanda suke karatu a Cyprus University, waɗanda kamar yadda kuka sani kwanan baya abubuwa sun an samu damuwa ƙwarai dangane da yanayin da suke ciki. To alhamdulillahi, kuma ɗaya daga cikin ginshiƙai ko kuma leaders na wannan jiha su ne malamai, Ulama Consultative Council ta yi ƙoƙari ta saurari kira, ta saurari abubuwan da ake ciki, kuma ta yi ƙoƙari ta hanyar mataimakin gwamna, Allah ya saka mai alkhairi, sun yi ƙoƙari an samu gwamna kuma ya yarda ya zauna da uwayen yara, ya saurare su, ya faɗa musu matsaloli da gwamnati ta iske a cikin harkar, sannan kuma ya ba mu shawarwari da kuma cewa a shirye yake da abubuwan da aka cimma ƙarshe wanda zai taimaka ma gwamnati a ga cewa waɗannan basussuka sun rage, to shirye yake, saboda shi ɗiyan shi ne kuma jiha yake ma aiki, kuma alhamdulillah ba abin da bai taɓa ba. Saboda haka yana shirye a domin mu shiga cikin al'amarin, mu samu ita university ɗin, mu tabbatar da sun fahimci abin da jiha take nuhi. Kuma alhamdulillah wannan shi yasa muka zo domin mu miƙa gaisuwarmu da godiya yau ga shi gwamna irin wannan abu da ya yi na sauraren mu, sannan kuma da majalisa ta malamai irin ƙoƙari da rawar da ta taka na ganin cewa an zauna an duba al'amarin kuma da nuhin a kai ƙarshen abin. Muna godiya gare su. Alhamdulillah, mai girma gwamna ya duba, ya ba da nashi shawara da kuma umarnin abin da ya kamata a yi, a ci gaba da neman ita makaranta ta duba bayanan da gwamnati ta tura, waɗanda su ne suka kawo a cece-kuce da kuma a kasancewar ba a yadda ba, gwamnati ba ta yadda ba saboda kuɗi sun yawa. To wannan tsayawar da an kai shine a ga cewa wayannan basussuka da aka biya an sake duba su, sannan kuma makaranta ta yi abin da ya kamata, sannan gwamnati za ta duba ta gani idan ta yarda da wannan za a ci gaba da barin yara ko kuma a dawo da su ɗin. Wannan shine hakikanin gaskiyar abin da ake ciki.
Tabbas. Na gani. Lalle wallahi sharin ɗan gadabu ne.
Kalla, saurara bai da kyau, kalla.
Wallahi sharin ɗan gadabu ne wa magana. Sharin ɗan gadabu ne.
Baba, Shi yasa saboda na san halin kyankyashe duk inda ya tsugunna ba alheri mai daraja gwamnati zai faɗi ba. Shi yasa nan ina ta yana buƙata an ka ce mai ya wulgo yayo nan, na ce nan na yo baƙin malahiki. To mai daraja gwamna, matsalar yan Cyprus ka dai jawabin da an kai gashi nan. Za a biya kuma za a ɗauki matakin da ya kamata kuma kafin a kai ƙarshe tsakanin makarantar da jihar Zamfara. Kuma abin ga ba mai daraja gwamna ya ɗauke su ya kai su ba.
Tsohuwar gwamnati da ta wuce ta kai bata biya ba. Inda ta biya, ba gwamnatin kuma ce lalatacce. Inda gwamnatin da ta wuce ta biya suna ta gayyara. Wallahi ka ji tsoron Allah. Wallahi.
Ka ji ko abin da gudan mako ya faru gare ka.
To ni ai abin da na ɗauka kai baba. Wallahi sharrin ɗan gadabu.
A wannan gadabu.
Ɗan gadabu ya zo man da labarin ga ya ce ɗiyan talakawa suna can an kasu, kuma wallahi ni ban san gwamnatin mu ta ɗauke su ba. Wallahi abin da nika ɗauka Kuma wallahi tallahi baba, ni abin da naka ji muku yanzu ido na ido mai daraja gwamna a ce na soki mai
Baba. Ai bari faɗa ba. Ai wa magana yanzu da kasan gaban Kabiru Jagaba an ka yi ta.
Dan Allah, dan annabi.
Allah ya san.
Dan Allah, dan
Sai na ma bidiyo na kai ga Kabiru Jagaba.
Dan Allah, dan Allah,
Sai na ma bidiyo na kai ga Kabiru Jagaba ya gani.
Dan Allah, dan Allah, dan annabi.
Ka ɗaga wanda kayan gani.
Dan Allah, dan annabi.
A mai girma Kabiru Jagaba, wannan shine mai zagin gwamna.
Dan Allah.
Sai na ma bidiyo.
Dan Allah, dan annabi, na tuba. Wallahi na tuba.
Baba.
Jirgin Nuhu barbako bako, zinare za mu mun haƙo, kai za mu bi kai mu karrako, kafin ka kira mu harrako, ƙuri'a ce gata mun riko, 'yanci ne za mu mallako, da masu kuɗi da 'yan dako, ku ce Dauda, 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 Dauda Lawal Dare.
Dauda, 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 Dauda Lawal Dare.
Zamfara mun ga gaskiya, mun waye, mun riƙe gida. Mun sha wahala a rayuwa, kuma ga bera yana jida. Ga ciji ga su aljanu, Allah ne maganin kuda. Mu gwamnan gobe.